Abin da ake so a sasanta. Kuma ba ku tashi cewa ƴan uwanmu ba ne sai da suka zagi annabinmu? Kuma tare da haka, saboda ba ku da kunya, ku rinka fitowa kuna cewa wai kuma soyayyen annabi ne? Saboda mun musu hayaki, dangin gafiya sun fito suna ta wani soki burutsun banza da wannan magana ta ku, me amfanin ta? Wai yanzu har mara kunya dan Tijjaniya zindiki shi zai fito ya ce wani ya zagi annabi? Zindiki wanda kullum a cikin zagin manzo Allah suke, kuma rubuce yake a cikin littattafansu. Munafikai marasa mutunci sun lalata addini, sun cutar da addini. Arna su wa addinin musulunci rashin mutunci irin wannan, ku ba su mafaka? Ba komai, Allah yana nan. Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai ƙyale ba. Da haka mu ba ƴan uwanmu ba ne, mu'mine ne ƴan uwanmu. Amma munafiki ba ɗan uwanmu ba ne, shi kan munafiki ɗan uwan kafirai ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab. Shi yasa Allah ya ce a lahira ma tare zan haɗa su. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. To da su ƴan Shi'a, imanin su ga sahabbai kamar imanin Bayahude ne ga wa annabawa, su zaɓi wani su bar wani, alhalin Allah ya ce a imani da duka. Shi yasa za ku ga a littattafan Ahlus Sunna, za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini, hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha. Kowa in muka kira sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radwan. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To su wane ne ibadihi allazina istafa? Annabawa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles ɗin su: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. A masoyan Shi'a saboda rudewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ko sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce. Haka Allah ya ce innal ladhina amanu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mu'minina a nan su ake nufi? Sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu, zuciyarka ta fashe, kai ka jiyo. Ka ce ba ma son su, abin da muke cewa kawo mana hujja. Yanzu dan Allah ina kiyayya ga Ahlul Baiti? Ga hadisan su muna karantawa. Su ne ba za su iya karanta hadisin Abu Huraira ba, ba za su iya karanta na Aisha ba, kai bakin ciki ma ba zai bar su ba sai sun fito sun zage su. In banda hauka, ka mai da addinin ka ya zama zagin wani, sai wai kana bauta Allah da zagin wani. Zagi bauta ne? Ƙarya ne. Ba inda Allah ya bautar da kai da ka zagi wani. Ka yi ta kanka. In laifi yayi kai yayiwa, sai ka bar shi da Allah da yawa, kai kuma ka yi ta kanka. Ko Fir'auna yau ka sa a gaba kake zagi, a lahira sai Allah ya muku hisabi. Laifin da yayi Allah yawa, kai yawa, kai zagin da kai masa na ne, ina aka ce ka zage shi? To da haka wannan yana nuna maka zamiyar da suka samu a wannan fage na imani da sahabban annabi, su zaɓi wanda suke so su bar wanda ba sa so, irin yadda Yahudawa suka zaɓi wanda suke so cikin annabawa suka bar wanda ba sa so, kuma Allah ya zarge su. Shi a wajen Allah duk wanda ya yi imani da annabawa 99 Ya kafirce wa ɗaya cikon na 100, da shi da wanda bai yi imani da annabawa ba duka ɗaya ne, saboda shi Allah ba a raba masa kafa. Kamar Qur'ani ne mai sura 114, sai ka ce na yadda da sura 113, ta cikon 14 ce ban yadda ba. Yanzu da kai da kafirin da ya ce bai yadda da Qur'ani duka ba duk ɗaya a wajen Allah. Shi Allah ba a raba masa kafa. Udkhulu fis silmi, ka shiga duka ne ko ka fita duka, amma raba kafa ba a yi. Da haka dai gashi mun gama karanta hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, kuma baya da shi ga hadisin uwar mu'minai Aisha. Daman ita uwar mu'minai ce, ba uwar fasikai ba. Wani ya zo ya gaya mata ya ce ga wani can yana zagin ki, ke ba uwarsa bace? Ta ce ni ba uwarsa bace. Mutum ya zagi uwarsa ne? Ta ce ni kuma uwar mu'minai ce, ba uwar fasikai ba. Duk wanda ya zage ta ya fitar da kansa daga cikin ƴaƴanta. Ko kana so ko baka so, matar annabi ce. In kwa mace matar annabi ce, to uwar dukkan mai imani ce. In kaga mutum yana gaba da ita, to kamar mutum ne yana gaba da uwarsa, ya zama ɗa na gari? Ya zama tsinannen ɗa. Ubangiji ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wa kowane mumini gata sama da kansa, kuma matansa uwayen muminai ne. Allah ya kara musu yadda duka. To daga Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda. An Ibrahim, daga Ibrahim. Qultu, Ibrahim ya ce nace li Aswada, ga Aswad. Aswad ɗaya ne daga cikin almajiran Nana Aisha. Sai Ibrahimun Nakhai, wanda shi tabi'i ne, ba sahabi ba ne, bai ga annabi ba, kuma yana daga cikin sigaru tabi'in. An gane ko? Bai ga manyan sahabbai ba, sai ƙananan sahabbai ya gani. To ya ce nace da Aswad, wanda Aswad almajirin Aisha ne, Allah ya ƙara mata yadda. Hal sa'alta Aisha ummul mu'minina amma yukrahu ayyun baza fihi, ayyun tabaza fihi? Shin ka kwa taɓa tambayar Nana Aisha uwar mu'mine game da abin da Annabi ya hana ai tsimi a cikin sa? Qala fa qala, sai ya ce na'am, ƙwarai na taɓa tambayar ta. Qultu, nace ya ummul mu'minina, ya ke uwar mu'minai, amma naha annabi sallallahu alaihi wasallam ayyun tabaza fihi, game da me annabi ya hana ai tsimi a ciki? Qala, sai ta ce nahana fi zalika, tabbas annabi ya mana hani akan haka. Ahlal baiti, mu ƴan gidansa, mu iyalansa. Ko kana so ko baka so, matar mutum iyalansa ce, sai dai ka mutu da haushi. Ko ba mu ja aya ba, ko ba mu ja hadisi ba, karin magana Hausa kaɗai ya isa ya nuna maka mace iyali ce. Bahaushe ya ce neman magana wai an ce da gwauro ya iyali. Kenan mace ita ce iyali ba ɗa ba. Ko yau aka ɗaura maka aure a Hausa, ko baka tare da matan ba, ana tsaka da biki, idan aka gamu da kai za a ce ya iyali, saboda an san kayi ne, kayi aure, auren shine iyalin. Wannan a karin magana Hausa ma kawai kenan. Amma idan ayoyin Qur'ani ne, ga sunan sama da shurin masaki. Matar Annabi Ibrahim Nana Saratu ba ta da ɗa, ba ta taɓa haihuwa ba, ko barin wata ba ta yi ba, amma mala'iku suka kalle ta suka ce ahlal baiti. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بإجل حنيف فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام وقالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Cikin suratul Hud. Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Ba ta a lokacin ake mata albishir, zaki haifi ɗa mai suna Ishaqa, kuma bayan sa za a haifa miki jika sunansa Yaqubu. Allah ya ce qalat, sai ta ce ya wailata, kai abun mamaki, a alidu, yanzu zan haihu, wa ana ajuzun, ina tsohuwa tukub, domin a lokacin ta kai shekara 80 ko 100.
Wa hadha ba ali shaykha, kuma ga mijina wannan shi ma takwarkwashashen tsoho, shi ma a lokacin shekara 100 ko 120, dan tazararsu malamai suka ce shekara 20 ya girme ta. Idan an ce tana 80 to shi yana 100, in an ce tana 100 to shi yana 120. Kaga ko dan 80 tsoho ne, dan 120 ko fa takwarkwashashe ne. Tace wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykhan inna hadha la shay'un ajib. Tace kai wannan ko akwai abin ban mamaki. Mala'iku suka ce qalu ata'ajabina min amrillah, suka ce yanzu kuwa ba maki kike da al'amarin Allah ke dattijuwa? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Anan ko barin ciki bata taba yi ba, ita ce sungul mace ɗaya aka ce da ita ahlal baiti. Amma wani mahaukaci sai ya ce wai matan mutum ba iyalinsa bace. Yanzu kai uwarka ba iyalin babanka bace? To haka matar Annabi Musa, Annabi Musa aure kawai yayi. Yana yin auren bayan ya gama noman shekara 10 wanda shine sadaki, ya kamo matarsa za su dawo gida. A hanya suka yi makuwa.